من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 ga watan Shawwal bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan Jun, wato miladiya aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu watan 6 2021. Kuma mun san muna safiya ko muna safiya wato la Talata. Allah maɗaukaki sarki ya muku albarka. Muna darasi akan Saidina Ali, kuma darasin mu da mun fara shi kafin Ramadana, muka zo muka tsaye da shi. Yanzu cikin watan Shawwal 20 ga wata za mu ci gaba. Duk da watan Shawwal, asalin sunan watan Shawwal inda Farisa suke kira a wato suna kiran shi wato Fahal, haka sunan watan Shawwal wato ake kiransa, amma Farisawa su suke kira. Adnan kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sha shine ya zo ya canja ya mai da ita Shawwal. To daga nan addinin Musulunci da ya zo sai ya tabbatar da shi a cikin watan Shawwal. Duk da malamai suna cewa watan Shawwal daga wannan watan ne ake shirye-shiryen wato ake shirye-shiryen aikin hajji, ake shirye-shiryen watan aikin hajji. Daga nan ne ake shirye-shirye tun daga wannan watan. Mai shiri zai yi, masu gyara otel za su gyara, masu shirya masauki za su shirya, masu shirya dabbobi ko masu shirya atamfa wanda za su tafi kasuwanci, yan tycoon business da international business, saboda trekking da za su yi zuwa waɗansu ƙasashe a lokacin, tun lokacin da babu abun hawa, babu aeroplane, wato babu jirage, babu motoci, sai dai doki da jakuna da raƙuma. To lokacin tun daga wannan watan suke fara shirye-shiryen watan aikin hajji. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke wannan coronavirus COVID-19, a yi aikin hajji lafiya. Allah ya muku albarka. To muna ci gaba da tarihin Saidina Ali. Mun yi episode wato na uku. Wannan shine episode ko kuma wato shine zan ce faifayi wato na huɗu, wannan wanda za mu tashi tarihin Saidina Ali. Saidina Ali suna daga cikin ahlul baiti na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa muku nasaban Saidina Ali, kuma na faɗa muku Saidina Ali wane ne yayunsa, wane ne yan uwansa. Na faɗa muku a karatun baya, a episode na baya da aka wuce. Kuma na gaya muku cewa Saidina Ali ga wacce ya fara aura, kuma ga matarsa, ga bai ƙara aure ba sai da Nana wato Fatima ta rasu. Sa'annan kuma na faɗa muku Saidina Ali yawan 'ya'yansa, kuma na gaya muku matan da ya aura wato a cikin faifai na baya da muka yi karatu. Kuma na gaya muku Saidina Ali menene irin agajin da ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka na fara gaya muku. To yanzu muna episode da za mu tashi, muna episode da Saidina Ali yana ɗan shekara 10. Ku kalli abun wato kamar kuna gani ido wato zahiri zahiri da idanunku. Saidina Ali yana ɗan shekara 10, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Nana Khadija ita ce matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce Saidina Ali guduma wanda yake bayarwa lokacin da Annabi sallam, lokacin da aka mishi ma wahayi, domin Saidina Ali ya ce ni da Qur'ani na girma, saboda duk wahayin da ake saukarwa yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallam sun ɗauke, wato ya ɗauki Saidina Ali, shi Ja'far kuma shi Abbas kuma ya ɗauke shi. To malamai suka ce to shi Saidina Ali ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga ƙaramin shekara 4 ko 5, wato ya zauna gidan Annabi sallam shine har ka zuwa kawa 10. Ta yi ku tambaya ta ina nake ciro waɗannan tarihi. To tarihin nan zan yi amfani, akwai tarihin Imamu Zahabi, ban yi amfani da shi ba. Akwai tarihin Asir, shi ma ban yi amfani da shi ba. Na yi amfani da wannan inda na ɗauko wannan tarihi yanzu wanda zan ba da a daidai wato wa anzar ashirataka. Akwai ayoyi da suka fara sauka na wahayin farko, akwai suratul Ikra'a, sa'annan akwai Mudassir, sa'annan akwai Muzambil, akwai Mudassir. Waɗannan ayoyi, to ayan da ya sauka wato sauka na huɗu, saukar da wato magana na huɗu, wahayi na huɗu, wato shine wa anzar ashirataka. Idan kuka samu suratul Shu'ara wato za ku ga wannan ayan a ciki. Kuma ayan shi kadai ne a cikin Alkur'ani. An ce Saidina Ali suna Zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai Annabi sallam sai ya aika. Kun san gidan shi gashi ne yadda yake dai, kun ga samfurin wani gidan, wato kun ga samfurin ɗaya daga cikin gidan, kuna ganin shi a cikin Madina, tunda kabarinsa yana ciki ne, kowa ya riga ya san yadda. Amma gidan yana nan wato kamar estate ne, wannan shashin shi daban, wannan shashin ta daban, wannan shashin ta daban, wannan shashin ta daban. To Nana Aisha shine wanda kuke gani in kun je Madina ake ziyara, ake cewa assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Abubakar. Na Annabi sallam in ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, sai ka karanta salatin Annabi sallam, Allahumma salli ala Muhammad har zuwa ƙarshe, ko Ibrahimiya ka karanta, sai Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar. To bayan kai wannan sai ka juya musu baya, sai ka daga hannu ka yi addu'a da za ka yi, ka yi addu'a. Malamai suka ce ba za ka kalli wajen ba, za ka juya baya ne makabarin, wato sai ka yi daga hannu sai ka yi addu'a. Malamai haka suka ce. To abin da yake ciki wannan, na yi amfani da maganan wato tafsirin Imamu Tabari. Imamu Tabari a ƙarƙashin wannan ayan shi ya kawo waɗannan maganganu, domin waɗancan Imamu Zahabi da Asir duk sun ka kawo tarihin, za ku gani. To amma na yi amfani da littafin tafsirin Imamu Tabari, wato a cikin ƙarƙashin wannan aya na yi amfani wa anzir ashirataka. Ya ce wata rana, in ji Saidina Ali, domin Saidina Ali ne ya rawaito, shi ke bada wannan labari. Sai ya ce wata rana bayan da aka saukar da wa anzir ashirataka, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya aike ni, sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce mini, ka je ka gaya ma Nana Khadija, ka je ka gaya wa Nana Khadija ta shirya mini abinci, wato sa'i na sa'i guda. Kun gane ko? Sa'i guda ɗin nan wato shine in ka auna mudun nabi za ka samu ko mudu ɗaya da rabi irin namu na yanzu, ko kuma irin manyan wurare wanda suke amfani da katon tasa, to a ce kamar katon tasan nan. Amma yanzu na gama ba sa amfani da katon tasa, ƙananan mudu ne galibi suke amfani da shi. To sai ya ce a je a gaya ma Nana Khadija, Saidina Ali, je ka gaya ma Nana Khadija ta shirya mini abinci, wato na mutane, wato ta je ta shirya mini abinci na mutane 40, ta shirya mini abinci. Saidina Ali ya ce ko dai mutane 40 ko dai Yazid, wato ko ya ƙaru ko ya ragu, ko 41 ko 40. Sai Nana Khadija ta je ta shirya wannan abinci. Sai ya ce kuma idan ta shirya abincin a sa mini kafan akuya, wato cinyan akuya na gaba, karfata kenan. To cinyan akuya dai a sa mini cinyan akuya akan wannan abincin. Wato sai muka gani kamar irin abincin misali kamar a ce jollof rice ko white rice, dai irin abincinsu na wancan lokaci. An ce abinci dai wato an shirya wadda sa'i guda aka yi amfani da shi. To saboda haka sai Nana Khadija ta shirya wannan abinci. Ya ce mata kuma, ya ce ma Sayyidina Ali, ka je ka gaya mata kuma in ta shirya wannan ta shirya mana abun sha, wato a ce kamar drinks ko abun sha. To a bincike da muka yi dai abinda laban ne, wato nono shine mafi kyawu, saboda da Annabi sallam da ya zo Baitul Muqaddisi, lokacin da ya je Baitul Muqaddisi ya tafi da dabba wacce ake kiranta Buraka. Da ya je Baitul Muqaddisi an ce ya shiga fa sallah raka'ataini, wato sai ya sallah raka'a biyu, sai ya fito daga cikin masallacin. Yana fitowa sai ga mala'ika Jibril, sai ya zo masa da kofin madara da kuma wato kofin nono, wato da na madara da na giya. Haka aka ce Annabi sallam sai ya zaɓi wato na nono ɗin, sai ya amfani da shi. To kali a ƙarshe dai nono yana daga cikin abu wanda yake mafi kyawu, nono mai kyau in ka sha shi wato akwai daɗi ƙwarai da gaske. Ran da muka zo muke magana falala, wato yadda manzon Allah sallam ya yi bayani akan nono, kai daga jin magana akan nono da suratul Nahli Allah yake magana akan nono madara, yace inda madaran ne yake fita a cire nono, a cire kindirmo da ita, wato a cire kindirmo, a cire madara, a cire man shanu, duka wa a jikin madara ake cirewa. To waɗannan fannin masu nono sun sani. To a cikin nan, a cikin nonon nan in kana amfani da shi madara, akwai wato yana sa duk abincin da zaka samu Wanda zaka samu, an ji malaman science ma sun sani, duk wani abin da zaka samu ingredient, vitamin C, vitamin kaza kaza da zaka samu a madara. Madara, akwai wanda ma in suna shan madara zaka ga suna kiba, akwai wanda kuma in suna shan madara jikinsu zai yi fresh. Kuma in kana shan madara, kashin kafa, wato kashin yara in suna shan madara, wato ɓargonsu wato zai yi ƙarfi sosai, za su zama suna da kashi masu ƙarfi. Wannan yadda manzo Allah sallallahu yake yi ban madara. Manzo Allah sallallahu sai ya zabi wato wannan kofi, sai ya amfani da shi na madara. In an ce madara, to a cikin madara ne ake cire nono, a cikin madara ne ake cire kindirmo, a cikin madara ne ake cire man shanu. Kun gane ko? Kamar a ce crude oil, in an ce crude oil, a ciki ne ake cire transmission oil, petrol, kai gas. Kun gane ko? Sai ainihin injin oil, ainihin har kwalta, duka waɗannan, har giya oil. Ko kun gane? Duka a ciki ake cirewa. To misali, madara yana da abubuwa da ake cirewa a ciki masu tarin yawa. Farm fresh milk duk a cikin madara wato shine ake cirewa. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manana, ya ce masa Sayyidina Ali, je ka gaya mata ta shirya mana abun sha. Nana Khadija wato sai aka shirya abincin, wato sai ta shirya kamar misali a ce jog, a jog wato mai kofi irin 8, jog mai kofi 8, sai aka shirya madaran a ciki, wato ko kuma nono, sai aka shirya shi a cikin jog mai kofi 8. Abinci kuma aka shirya mudu sa'i ɗaya da kuma cinyan akuya a kai aka aje, an dafa aka shirya. Sai Annabi sallam sai ya ce Sayyidina Ali, aikin da zan saka, ka je dukkan gidan yan uwana wanda muka fi kusa da su, wato jikokin wato 'ya'yan Abdul Muttallabi, wato kun gane ko, ka je ka gayyace mini su. Daga cikinsu akwai Abbas, daga cikinsu akwai Hamza, daga cikinsu akwai Abu La'abi. To wannan abun ya faru bayan an riga an saukar da tabat yada, saboda kiran farko ya shine Abu La'abi ya ce alaihamu akan wannan. To manzon Allah bayan an samu kwanaki, ba yadda za a yi kaki yan uwanka, ba yadda za a yi kaki danginka, danginka danginka ne. Saboda haka su kuma Larabawa suna girmama danginsu. Kun ga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a je a kira. To ciki wanda aka je aka kira su ne waɗannan, aka kira gwaggwanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma baffanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Saidina Hamza sun haɗa wato kamar na Maryamu da Annabi Yahaya, haka suke da Saidina Hamza, babbansa ne. Amma yadda kuka san, in kun san tarihin na Maryamu da Annabi Yahaya yadda suke, yadda 'ya'yan mata yadda suke ko, to haka shi Annabi sallam suke da Saidina Hamza. Shi wajen abu huɗu suka hada da Saidina Hamza. Bayan babban shi ne, sun sha nono ɗaya a wajen Banu Asad, wajen Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya ita ta fara shayar da Saidina Hamza. Da ta shayar da Saidina Hamza, sannan kuma ta zo kuma ta bayan da Annabi sallam lokacin shi kuma ya zo aka shayar da manzon Allah sallam. Kaga sun haɗu waje biyu. Sa'annan abu na uku, Saidina Hamza sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wato ɗan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, babbansa ne. Sa'annan abu na uku, a Saidina Hamza shi wato akwai dangantaka na addini gashi nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa ma lokacin da Abu Jahil ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya fito ƙofar gida yana zaune. Kun san ƙofar gida inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune, a ƙofar gidan a gefen hagu akwai gidan Uqbatu bin Abi Mu'aydin, a gefen dama akwai wato shi Abu La'abi gefen gidan, shi manzo Allah yana tsakiya. To shine wata rana sai Abu Jahil sai ya fito, da ya fito sai ya zo tarar da Annabi sallallahu yana zaune a ƙofar gida, bai ce komai ba. Ya zo da ya gan shi sai ya ce, na ce maka ka koma gida ka zauna a kunci, ka zo ka kawo mana ba mun saba bautan gumaka, ka zo ka kawo addini wai a daina bauta ma gumaka a bauta wa Allah ɗaya. Na ce maka ka koma gida ka kunshe a cikin gida, ka ƙara fitowa.
Ka kawo mana addini, ka raba mana addini iyaye da kakanu, ka zo ka raba mana. Ya ci mutuncin, yana cikin zagi haka sai ga matan Saidina Hamza ta fito. Matan Saidina Hamza, Saidina Hamza lokacin ma bai musulunta ba, shi kuma Saidina Hamza ya tafi farauta. Saboda haka sai ta fito, sai ta ji Abu Jahil yana ce ma manzon Allah sallallahu ka koma ka je ka kunshe a gida, na hana ka, ba na son in ganka kana yawo a cikin Makka, ba ma son muna ganin fiskanka a cikin Makka, ba ma son muna ganin ka a cikin Makka kana walwala, ka koma ka je ka kunshe. Yana zagin shi, yana cin mutunci. Ta ce manzon Allah yadda ka san ana magana da itace, bai ce masa komai ba, yayi shiru, yayi sunkuyar da kai. Ta ce amma alama na ga ran shi ya ɓaci, na ga ran shi ya ɓaci, amma bai tanka masa ba, bai ce masa komai ba. Abu Jahil ya gama zage-zagen shi, ya gama sharrinsa, ya gama kakale-kakalen magana, sai ya tafi. Da ya tafi sai ya tafi Darun Nadawa. Darun Nadawa, sai ya tafi Darun Nadawa, sai ya je yana ba da labari. Can sai ga Sa'idina Hamza sai ya zo. To wanda suke Darun Nadawa akwai Saidina Umar yana gefe, amma su shashin matasa ne, da Asi bin Wa'il da Utbatu bin Abi Rabi'a, waɗannan su ne manya-manyan Ƙuraishawa kuma masu kuɗi, baban Hindu kenan. Su suna nan a wajen a Darun Nadawa, domin majalisi ne inda suke zama kenan, kaman house ɗinsu na mutanen Makka. Saboda haka shi kuma Saidina Umar da Ikrama ɗan Abu Jahil da waɗansu saura dai matasa suna nan a wurin suna zamana, su kuma a dandalinsu a gefe, amma duka dai a Darun Nadawa amma a gefe. Sai Abu Jahil ya zo yana ba da labari, yana dariya, yake na ci mutuncin Muhammadu, na ci mutuncin shi har ya kasa magana. Yana dariya ana kyalkyalewa. Sai Saidina Hamza kuma ya zo ƙofar gida, yana ya sauka kan doki. Sai matansa ta ce ahlan aba Amara, wato sanda zuwa baban Amara. Haka take mishi inkiya. Ba mutum yana da mata, tana da mata, za ta kira wani a baban Jiniyo, a baban Adnan, baban maman Shahida ko baban Shahida, ko ba ana irin wannan inkiya ba. To ita tana kira ne, sai ta kira shi take Abul Amara, haka take kiran shi. Ta ce Abu Amara, Abu Jahil ya zo ya ci mutuncin dan uwanka, ba irin zagin da bai mishi ba, amma dan uwanka nan ko uffan bai ce ba, kuma alama na ga zuciyar shi ya ɓaci. Sai ya ce ya aka yi? Sai ya ce ya tashi ya shiga gida. Sai ya ce to baran je wajen shi ba ma, abin da zan yi yanzu. Sai ya ɗale doki, dama ya sauka dokin, sai ya ɗale dokin. Da ya ɗale dokin kawai sai ya kaɗa dokin, sai ya je gidan Abu Jahil. Yana zuwa gidan ya yi sallama, ya kwankwasa kofan, tunda ba sallama suke yi ba. Da ya kwankwasa kofan aka ce baya nan. Sai ya ce to ba inda zai je yanzu, haka Darun Nadawa zai je, ya je ya dinga ba da labari a tsoffin banzan nan, ya ci mutuncin dan uwana, to don haka sai na je na rama ma dan uwana. Sai dina Hamza ya fiski doki, aka gan shi kawai yana zuwa, yana sakuwa a guje, yana zuwa kawai ya zo ya boris, ya birki, yana tsayawa, yana tsayawa, ba inda ya sauka, kawai yana zuwa, yana zuwa. Wanda ya mishi magana shine ina ga Utbatu bin Rabi'a, shine sai ya ce masa alan Abu Amara, wato sanda zuwa. Bai ce ma kowa komai ba, kuma ya ɓata rai. Sai ya ce masa sanda zuwa, wato baban Amara, inda inkiyan da suke mishi kenan. Bai ce komai ba, ya wuce, ya wuce. Sai ga wannan yana ta fafa, ai na yi kaza kaza. To waje sai ya tsaya, da ya ga suka ga zuciyar shi ya ɓaci, yana zuwa ya ce ka ci mutuncin dan uwana. To shi yana da hannun hagu, shi Sayyidina Hamza, sai ya gaura masa mari da hannun hagu. An ce sanda hannunsa, kaga jar fata ne, manyan wato jajayen fata ne, sanda hannun Sayyidina Hamza ya fito a fiskan Abu Jahil. To ɗansa Ikrama yana zaune a wurin, an mari babansa, zai tashi, sai Sayyidina Umar sai ya kama shi. Sayyidina Umar lokacin ma bai musulunta ba, sai ya kama shi ya riƙe shi, sai ya ce masa ina zaka je? Ai wannan da ya mari babanka nan, baka ga shi ya je ya ci mutuncin dan uwansa ba ne? Ai ya ci mutuncin dan uwansa ne, kuma dan uwansa nan bai zalunce shi ba, bai tanka ba, kuma ka ji abin da yake faɗa. Dan haka faɗan manya da manya ne, dan haka kai yaro ne, kar ka shiga, wallahi ka je zai kakkarya ka, kar ka je. Sai ya riƙe shi, sai ya hana shi, yana hoci, yana fushi. Sai dai na Hamza ya nuna hannu, ya ce masa, ya ce to na shiga addininsa, Kuma ko ban shiga addinin sa ba, kai saka ci mutuncin dan uwana ba. Saboda haka kawai ya hau doki, ya nuna sabab wannan ya tsaye mishi wani, sai dale doki ya koma. Yana juyawa sai ya tafi, bai ma je ko ina ba, sai ya tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya ce masa, zuciyanka ya ɓaci, an gaya mini, matata ta gaya mini abin da ya faru, kuma na je na rama maka. Don haka ka kwantar da hankali, daga yau a Makka duk wanda ya taɓa ka, kai ɗan uwana ne, ɗan uwana ne na shayarwa, ɗan uwana ne na jini, ɗan uwana ne wanda uwa ɗan gida uwayensu da uwan Sayyidina Hamza da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gida ɗaya ne. Kun gani, ɗan gida ɗaya ne, kaga kuma babbansa ne, kaga duk a gida ɗaya aka auro su. Saboda haka sai ya ce, to kai ɗan uwana ne wannan, dan haka duk wanda ya taɓa ka yau, bari in gaya maka ma, yanzu ina tabbatar maka na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, na musulunta. To kaga manzon Allah dama yana cikin fushi, wancan abin da aka masa, sai zuciyar shi ya ji daɗi, kuma ga wannan ya musulunta. Saboda haka to wannan kaɗan daga ciki kenan, wato dangantakan shi da Sayyidina Hamza. Gashi babbansa ne, gashi kuma sun haɗa 'ya'yan mata ne, iyaye inda aka auro su gidan iyayensu gida ɗaya ne aka auro, wato saboda haka sa'annan kuma gashi nan kuma babbansa ne, gashi kuma addini ya haɗa su. Kaga sun sha nono kuma wajen Halimatu Sadiya, kaga sun haɗu da yawa. Shi yasa na ɗayin takaitaccen wannan bayani. To a taƙaice dai Sayyidina Ali sai ya tashi, yana ɗan shekara 10, well educated, sai ya je ya same su, sai ya je dinga kiran duk wani ɗan, wato ɗan uwan Annabi sallallahu mai aure. Ya ce karka kira yara masu aure, daga baffanaina da gwaggwanaina, wato su ne za ka je ka gayyata masu aure. An ce daga 'ya'yansu da baffanin da 'ya'yan baffaninsa da kuma baffaninsa, su ne aka haɗa mutum 40 ko da ɗaya ko 40. Haka Sayyidina Ali yake ba da labarin. Sai ya ce in an haɗa da Annabi sallam shine 42. Saboda haka kuma abincin da aka shirya, na shirya ina gayyatan su walima, su zo a gidana su zo su ci abinci. Kuma abincin mudu ɗaya, sa'i ɗaya aka shirya, na Khadija ta shirya. To mutane an zo gaba ɗaya, ga abun sha na mutum bai wuce takwas ba, jok misali. Saboda haka nan ma an nuna miracle. To sai aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ko naman din sai yana gutsura, sai ya saka a wannan gaban wannan, kamar a katon aku shine babba aka shirya aka baza, kamar a ce shinkafa. Ina muku kamar da zamani ne yadda za ku gane. Saboda haka amma in kuna so ku duba labarin, ku duba littafin tafsirin Ibnu Imam Tabari, wato daidai ƙarƙashin wa anzir ashira, za ku ga wannan magana da nake faɗa. Saboda haka sai manzo Allah yana kucuncunawa, ya gutsura nama hannunsa mai albarka, sai ya sa gaban wannan, ya sa gaban wannan, ya sa, ya gama shiryawa. Suna zuwa sai aka buɗe, sai ya buɗe abincin, ya ce duk wanda, sai manzon Allah farko sai ya fara, wannan hikima ne, sai ya ɗauki abincin, sai ya fara ɗaukan tsokan nama, sai ya ce kulu bismillahi, ku ci da sunan Allah. Sai manzon Allah ya ɗauki tsoka sai ya sa a bakin shi ya ci. Ina tabbatar muku mutane 41 nan da manzon Allah 42, sanda suka ci wannan shinkafan, ma'ana irin ina faɗa shinkafa amma abincinsu ne na wancan lokaci don ku gane, sanda suka ci abincin nan kaf har suka rage abincin, suka ci abincin, miracle. Naman nan haka suka riƙa ci suka yi. Bayan mutum ɗaya ma zai iya cinye nama, zai iya cinye wannan cinya ɗin, zai iya cinyewa, amma sanda suka ci abincin suka bari. Haka nonon nan suka sha suka bari. Wannan ya nuna miracle ko bai nuna ba? To manzon Allah sallam akwai formula, akwai hikiman da ya sa ya tara su, yana so zai gabatar da, zai yi musu, gaya musu cewa shi ma'aikin Allah ne. Sai Abu Lahabi hop sai ya tashi, ya tashi kawai sai ya ce kai, wannan sihiri ne, sihiri ya mana wannan abincin. Idan ba sihiri ba, ba da za a yi wannan abinci kaɗan haka ya amfane mu, wato ya isar mu har mu ci mu rage. Wannan sihiri ya yi mana, don haka wannan abincin sihiri. Malamai suka
Dan uwansa ne ya fara kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai sihiri. Shi dan uwansa, shi wannan Abu Lahabi wanda aka ce tabbat yada abi lahabin watab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalata lahab fi jidiha hablum min masadi.
Kaga wato shine ya fara jefa manzon Allah cewa wato mai sihiri ne. Duk da Annabi bin Haris ya ce manzon Allah mai sihiri ne, manya-manyan Qurayshawa su ma sun ce mai sihiri ne, amma wannan tun da gida ne ya fara kira, daga gidan magana ya fara fita. Malamai haka suka ce wannan shi Abu Lahabi, to daman Allah ya karɓa masa, babban manzon Allah ne. Kuma shi Abu Lahabi wato bai fara fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana son
Annabi sallam bai fara fada da shi ba har sanda aka samu wato kiran addinin musulunci, musulunci ne ya raba su. Da yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da don haka haka addini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan, sai taro ya watse. Manzo Allah yana so ya gaya musu magana. An dan samu kwana ɗaya, kwana biyu, sai Annabi sallam sai sake jewa dai, in ji Sayyidina Ali, ya ce sai manzon Allah ya sake ce mini, ka je ka gaya wa Nana Khadija ta sake shirya mini abinci kamar yadda ta shirya rannan, yadda shirin wancan aka shirya abincin. Ta ce to mutanen nan ai tun da sun zo, na ga sun zo, da su zo, sun zo da yawa rannan, ya kamata yau mu ƙara abincin. Ya ce a'a, ai koran nan ma da suka zo sun ci abincin sun rage. To ranan da aka sake manzon Allah sake aka shirya abincin, aka sake Sayyidina Ali ya je bi gidan kowa yana gayyatan su walima. Su Larabawa su girmama ka, ko in kana mu'amala da Larabawa su su girmama ka, shine wato a shirya abinci kala kala kala, a ajiye maka nama ka yanka da kanka, serve yourself. Kun gane? Ka yanka naman iya yankanka da kanka. Haka suke shiryawa. Ko a Makkan nan ka je za ka gani za su shirya abinci. In suka gayyace ka wajen shan ruwa, za ka ga an jera abinci, an yi abinci kaman kof, kaman yu, an jera abinci, abinci iri iri. Amma ba kana zama ƙasar Larabawa ba ne, to kai ranar ma za ka ga wani irin abincin, don baka san wani irin abincin ba. Kowane irin abinci za su shirya, da wanda za a ci da wanda ba za a ci ba. Ai an taba gayyatar mu, aka shirya, muka je da waɗansu. Wani ina gaya maka leda ya dinga ya ɗiba a cikin leda, ya dinga ɗiba abincin nan. Na ci haba, gobe ma za su zo, za mu je wani wuri, ai ka bari mana, ba sai ka ɗiba ba. Na ce ai kaga zaka abun nan ba da mu. To Allah ka shirya da mu. To a taƙaice dai abin da zan gaya muku, aka sake shirya abincin washe gari. Da aka shirya, in ji Sayyidina Ali, ma'ana ba washe gari ba, waɗin ɗan kwanaki bayan ya ɗan kwanaki kaɗan, ya ɗan share wani lokaci, aka gayyace su. Da aka gayyace su still kuma an ci abincin kowa ya ishe su, amma da za su zo wannan gayyatan sai mutum 10 suka karu. Da mutum 40, mutum 40 ko da ɗaya ko da biyu, da manzon Allah shine da biyu. To sai mutum 10 suka karu, kaga wajen 50, in har da manzon Allah ya zama kenan 50 da wani abu. Sai suka gayyata, aka gayyata, duk suka zo suka ci abincin, suka ci, suka ci, suka ci. Wannan yana nuna miracle, wato mujiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma zai yi cin haɗama, tunda lokacin su suna kiran shi Muhammadu ne, ba su yadda da manzancin shi ba. Inda sun yadda da manzancin shi ba za su yi jayayya da shi ba. Don ko Sayyidina Ali in ya je kiran su, sai dai in sun ce wa yake kiran mu, sai ce Muhammadu. Don in ya ce musu manzon Allah, ba su yadda da manzancin ba. Da in sun yadda ma ba za su yi musu ba. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya ce to yana kiran ku, ku zo ku ci wannan walima kuma. To shine aka kira su suka sake zuwa. Bayan sun gama ci, Sayyidina wato shi Abu La'abi yayi wuf, ya sake tashi, ya ce ba na gaya muku ba, sihiri yake yi, ai sihiri yake yi, gashi kuma ya sake mana wannan sihiri. Manzon Allah sallallahu ya ce sai na shiru ban ce komai ba. Sai bayan an samu kwanaki na uku, saboda haka kuma ga lokaci ya yi, bari mu je mu sha